Wannan mahaukaciya ne.
Kalla.
Ejo.
Amin.
Bara ya amsa gaishe ka midiya. Gaishe ka midiya. Na daidai bara daidai ba daidai uban gari na daidai maza. An gyara ba. Awa homi, awa homi, awa homi. Okay.
Na kogo da 'yan miliya, na kogo da 'yan miliya, godiya muke 'yan miliya.
Taka lafiya mai nasara. Taka lafiya magajin Isa. Taka lafiya magajin Sarki Usman. Magajin Sarki Abdullahi. Magajin Muhammad.
Gaishe ka Libidi, gaishe ka Libidi. Gaishe ka Libidi jama'a.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Jama'a, shugaban majalisar dokoki na ƙaramar hukumar, masu girma ɗan majalisar masarautar Jama'a, masu girma hakimai, dakatai da masu unguwanni, jami'an tsaro daban-daban, sauran manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum. Yau Lahadi, 1 ga watan Shawwal, 1446 bayan hijira, daidai da 30 ga watan 3, shekara ta 2025. Al'umman musulmai mun gabatar da sallah Idi bayan kammala azumin watan Ramadan. Alhamdulillah, muna ƙara mika godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko farawa da kuma kammala wannan azumi cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya sa muna cikin bayinsa da suka dace da dukkan alheran da ke cikin ibadun da muka gudanar a wannan wata na Ramadan da ya gabata. Muna roƙon Allah ya ji kan dukkan waɗanda suka rasu, maza da mata, ya gafarta musu. Marasa lafiya, maza da mata, yara da manya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya.
Amin mai martaba.
Jami'an jama'a, ina mana barka da sallah da fatan Allah ne mai ta mana kamar koyaushe.
Amin mai martaba. Amin.
A irin wannan lokaci ina amfani da wannan dama
Numfasawa lafiya.
in ƙara miƙa godiyarmu ga jama'a wannan masarauta da suka da shugabanni domin irin gagarumin goyon baya, haɗin kai da biyayya da muke samu. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Jama'a, shugaban majalisar dokoki na ƙaramar hukumar, masu girma ɗan majalisar masarautar Jama'a, masu girma hakimai, dakatai da masu unguwanni, jami'an tsaro daban-daban, sauran manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum. Yau Lahadi, 1 ga watan Shawwal, 1446 bayan hijira, daidai da 30 ga watan 3, shekara ta 2025. Al'umman musulmai mun gabatar da sallah Idi bayan kammala azumin watan Ramadan. Alhamdulillah, muna ƙara mika godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko farawa da kuma kammala wannan azumi cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya sa muna cikin bayinsa da suka dace da dukkan alheran da ke cikin ibadun da muka gudanar a wannan wata na Ramadan da ya gabata. Muna roƙon Allah ya ji kan dukkan waɗanda suka rasu, maza da mata, ya gafarta musu. Marasa lafiya, maza da mata, yara da manya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya.
Amin mai martaba.
Jami'an jama'a, ina mana barka da sallah da fatan Allah ne mai ta mana kamar koyaushe.
Amin mai martaba. Amin.
A irin wannan lokaci ina amfani da wannan dama
Numfasawa lafiya.
in ƙara miƙa godiyarmu ga jama'a wannan masarauta da suka da shugabanni domin irin gagarumin goyon baya, haɗin kai da biyayya da muke samu yana ƙara taimakawa wajen ci gaba da samun zaman lafiya a wannan yanki namu. Ina amfani da wannan lokaci domin ƙara miƙa godiyarmu da biyayyanmu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, saboda ci gaban da muka samu ta fannoni daban-daban kamar haka: inganta tsaro a wannan yanki na jiha, gabatar da ayyukan raya karkara da birane, ci gaba da kammala ayyuka na titi na garin Kafanchan da kewaye, ci gaba Da aikin sake gina babban kasuwan Kafanchan, alhamdulillah.
Numfasawa lafiya. Hattara doki.
Ci gaba da inganta ayyukan lafiya da sauransu. Allah ya saka da alheri.
Amin, mai martaba.
Samar da Federal Medical Center a Kafanchan da kuma Federal University a Kachia, alhamdulillah. Saboda kyawawan dangantakan da ke tsakanin gwamnatin jihar Kaduna bisa jagorancin gwamna Sanata Malam Uba Sani da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Allah ya sa a wannan shekara gwamnatin tarayya, Allah ya sa gwamnatin tarayya a wannan shekara ta mai da asibitin Kafanchan zuwa babban asibitin tarayya, Federal Medical Center. Babu shakka wannan ci gaba ne ga wannan yanki namu da jiha baki ɗaya. Ina tabbatarwa mai girma gwamna da shugaban ƙasa cewa ni da jama'ata za mu ci gaba da ba da dukkan goyon baya da haɗin kai domin inganta ayyukan wannan babban asibiti da muka samu. Muna maraba da Chief Medical Director da aka turo, barka da zuwa, tare da sauran ma'aikata da aka turo don aiki a wannan asibiti. Ina amfani da wannan lokaci in yi kira ga al'umman wannan masarauta da su ba da goyon baya ganin cewa wannan asibiti da ma'aikatanta sun samu yanayi mai kyau domin aikinsu ya kankama. A madadin al'umma wannan masarauta, ina roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da kada a ɗauke asibitin jihar na Sir Patrick Ibrahim Yakowa daga Kafanchan. Muna roƙo